Ƙoƙarin janye jikinta daga makamashi mai gurɓata muhalli da kuma iskar da ke gurɓata muhalli, wanda kamar yadda masana suka bayyana shi yake jawo kashi 75 na tururin duniya wanda yake gurɓata yanayi. Cibiyar makamashi ta duniya ta rawaito cewar akwai matsalar da aka fuskanta a shekarar 2023 na ƙaruwar makamashi mai gurɓata muhalli wanda ya fi kowane lokaci. Lallai akwai jan aiki a gabanmu. Sunana Zainab Baba Aliyu, kuma ni zan jar gamar wannan shiri na Climate Change Africa a yau. Tattaunawar a yau zai karkata akalarsa akan renewable energy, wato makamashi mai sabuntawa wanda baya gurɓata muhalli. Farkon zangon namu zai lulaka zuwa ga mutum da muhallinsa, inda Abdul da Zulaika za su tattauna da wasu daga cikin mutane da suke zaune a unguwanni waɗanda suke ƙoƙarin sauyawa zuwa ga makamashi mai sabuntawa, wato renewable energy. Ga mutum da muhallinsa.
Kamar yadda aka saba gani, kowane shago da janareta a ƙofar shagon. Yanzu kuma mun zo mun tadda ba haka ba. Yanzu za mu tattauna da wani mai sana'a a shagon, mu ji me yake faruwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ko za mu ji ya sunanka?
Sunana Abdulkadir Hamisu Gwamna.
To Malam Abdulkadir, barkanka. Mun zo mun tadda shagunan ku gaba ɗaya yadda muka saba gani a da ba kamar da akwai janareta, amma yanzu mun ga babu. Ko me ke faruwa?
Wallahi yanzu mun samu ci gaba na yanayi. Yanzu kowane shago za ki gani sola ce. Saboda a da a baya injina ne. Injinan nan wani mai hayaki, wani ya lalace, wani ya kaza. Irin canjin yanayi da aka samu na hayaki, cututtuka suna faruwa a gari, amma yanzu kin shigo gidan nan tsit ke ji.
Yanzu Kwari gaskiya ba abin da za a ce wa Allah sai godiya. Don da da yawa ko baki in suka zo daga wani gari zaka ji sun ce kai Kwari kamar wanda aka yi yaƙi, hayaƙi ko ina, amma yanzu ba abin da aka ga sun ji sai su ce kai Kano wallahi ta yi kyau, ba hayaƙi ba hayaniya, zafin da ma za ka ga da an ka shigo Kwari kaman sai an watsa ma ruwa, amma yanzu wallahi duk za ka ga da sauƙi.
To yanzu kai a matsayinka na ɗan kasuwa, wannan solan da kuka sa, ya kake gani, musamman ana maganar tattalin arziki, kana ganin kashe kuɗin da kuke yi a baya da na yanzu wanne?
Ai ba ai ba ma kaɗan ba. Tunda a shekara in za ka kashe miliyan 20, yanzu bai wuce ka kashe miliyan 5 ba.
Akan siyan fetur kenan.
A kan siyan fetur ko gas. Gas nawa kake siyan gas, nawa kake siyan fetur? Yanzu kuma ka samu za ka haɗa, in ka haɗa sai kai shekara 10 ba ta lalace.
Kuna jin daɗi kenan da wannan harkar sola?
A jin daɗi ma har da bacci da munshari.
To masha Allah, masha Allah, mun gode sosai da lokacin da ka ba mu, mun gode.
Jin daɗi wallahi. Ina godiya, Allah saka da alheri.
Yanzu kuma kun ji daga bakin wani mai sana'a a wannan kasuwar na kantin Kwari, yanzu za mu je waje mu ga kuma abin da ke faruwa a can.
A yau za mu tattauna ne akan abin da ake kira da renewable energy, wata hanya da ake samar da makamashi ta hanyar amfani da ruwa, iska kai har ma da hasken ranar da muke amfani da shi haka. Kamar yadda kuke gani nan solar panels ne, wato ana amfani da su wurin sauƙaƙa rayuwa da kuma generating ɗin makamashi. Wai shin ko ka san yadda ake amfani da hasken rana wurin samarwa da kai mafita a wannan lokaci na sauyin yanayi, wato climate change? Don haka ku biyo mu inda za mu tattauna da wasu matasa da suke amfani da wannan ƙirƙire-ƙirƙire domin samawa kansu mafita a wannan lokaci. Kamata a ce a matsayinmu na matasa ba iya kallon shi as problem za mu na yi ba, we should think of solutions also.
Eh, kaga akwai solutions da yawa.
Kamar?
Kamar shuke-shuke.
Dasa bishiya kenan.
Eh mana.
Sannan kaga wannan sabon issue din na abin da suke kira renewable energy. Ina ga hanya ce da za ta taka muhimmiyar rawa ko ma take takawa wajen ganin cewa an yi mitigating wannan issues na climate change. In ka kalli issue din za ka ga cewa suna contributing immensely to climate change. Amma sakamakon wannan ana samun taimako when it comes to maybe wannan issue na climate change. Saboda misali kamar yadda na faɗa maka, kin ga wannan babura da motoci da ake amfani da su suna fitar da carbon. Kuma carbon yana contributing immensely ƙwarai da gaske.
Ok, wannan hayaƙin da motoci da babura suke fitarwa.
To
Ok.
Ka ga
misali ma ko a gida ai, ka ce a ce za ka tashi da safe za a ɗora girki. Wannan sai ta tsaya ta hura, kaga ya sauƙaƙa mata aiki ace tana da oven.
Gaskiya ne wannan, amma kaga sakamakon wannan shi kamar yadda ta faɗa renewable energy, akwai abubuwa na girki Irin na solar, wanda ko me za ka yi zai baka dama ka yi amfani da shi ba tare da kana je kana ta bibice bibicen wuta ba. Shi kuma wannan yana fueling issue na climate change.
Na gode. To amma yanzu Khadija, na dawo gare ki. Faɗa mana meye muhimmancin shi wannan renewable energy ɗin duba da climate change da muke ciki.
Shi renewable energy ai yana da amfani sosai.
To, muna ji.
Yana sauƙaƙa aiki. Yana sauƙaƙa aiki, sannan na biyu, kamar lafiyar kama za ka fi samun lafiya.
Gaskiya ne wannan.
A ce ice ka tashi da safe.
Wannan hayaƙin da waye.
Yana sa ki kina kuka da waye da waye.
Yawwa. Wasu ma har kuka ka ga yara aka sa
Amma
Garin firfita, ƙwarai kuwa.
su Kaga har kuka suke yi.
In ka sami yaro mai kyau ba zai firfita ba.
Kuma a times yara za su je makaranta, kin ga sometimes in gawayi ne, in ice ne, sai an sha wahala wajen a kunna shi.
Ba fifita in dai da solar.
Kuma kar ka manta gawayin nan fa bishiya ce ake sarowa.
To kaga.
So amma kun ga inda wannan renewable energy na solar system.
Shi ma dai da hayaƙi. Sannan ga sauƙin kuɗi.
Kuma sannan wani sabon babbar matsala, shin tambayin ma da zan yi maka ita ce a nan, shi in an sari bishiya an ma yi wannan gawayin, shin ana samun replacement din wannan abin da aka yanke?
Yanzu kun ga duk mun tattauna wannan problems ba? Ya kamata mu samu wani, let's say, a visible solution to wa'annan abubuwan.
Gaskiya ne.
Through that, wani kira za mu ga matasa wurin su ma su shigo ganin sun karɓi wannan harka ta climate change? Amma Anwar, da kai zan fara.
Ni yanzu kaga a matsayin na ƙato ba mai shi kamar Kwarai kuwa, ban da kowa na da gani.
Duk girman nan naka. Duk girman naka, eh.
Ni it's been a very long time a ce an tada inji a gidanmu, saboda ni part of what I notice is that shi wannan ƙarar injin kaga yana contributing ta hanyoyi daban-daban. Bayan ma climate change, akwai noise pollution da air pollution da waye da waye. Kaga wannan duk manya-manyan matsaloli ne da ya kamata a ce mu a matsayin mu na matasa manyan gobe mun tunani akan wasu hanyoyi da za su replacing wancan old archaic hanyoyi.
To yanzu dai kai ma kana amfani da renewable energy kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ta wace hanya?
Ina da ɗan panel ƙwaya ɗaya da ɗan ƙwai na ƙwaya ɗaya, sai yar fanka da ba a rasa ba. Kana gani a cikin shekara ɗaya sai da national grid ya faɗi wajen so nawa. To amma nan duk ba shine tunaninmu ba. Mu tunaninmu shine ya za a samu solution. Ina tabbatar maka gaba gaba ma ƙasashen da suka dogara da man fetur, wallahi they will suffer the consequence, saboda duniya za ta karɓi wannan issue na CNG.
To kun dai ji yadda shi yake amfani da solar domin ya samarwa da kansa mafita, inda yana da kwai guda ɗaya da yake haska ɗaki da kuma fanka. Wannan abun fa is a challenge to me and you, domin mu ga mun tashi tsaye mu amfani da renewable energy wurin daƙile wannan impact na climate change. Zainab, kina studio, fatan ke ma za ki tanadi panel ɗinki tun daga studio ki tafi da shi gida domin ke ma ki huta da wahalar rashin wuta da ake fama da shi.
Barkam da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan kuma kun ɗan numfasa, ni ma na ɗan sha ruwa kaɗan. Yanzu lokaci ne kuma da za mu je ga tattaunawar da muke yi da masu ruwa da tsaki a fannin wato climate change, waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun samar da dokoki da kuma sauye-sauye wanda al'umma za su bi kuma a zauna lafiya. To barkamu da shigowa fannin da muke tattaunawa da masana akan sauyin yanayi. A tare da mu yau akwai Malama Nabila Sani Muhammad, wato masaniya akan harkar renewable energy, musamman idan aka zo ga fannin dokoki da kuma ƙudurori. Malama Nabila, barka da shigowa cikin shirin Climate Change Africa.
Yawwa, barka Hajiya Zainab. Salamu alaikum, na gode da wannan dama da kuka bani.
Madalla. To Malama Nabila, ƙasa Najeriya Allah ya albarkace ta da abubuwa masu tarin yawa. Sai dai idan aka zo ga renewable energy, ban sani ba akwai dokoki da ƙudurori, shin dokokin ma are they existing, akwai su?
Eh to gaskiya a Najeriya dai akwai dokoki da ƙudurori na shi wato renewable energy. Kaman akwai National Renewable Energy and Energy Efficiency Policy, akwai kuma National Energy Policy, akwai Electricity Vision 30-30-30 wanda dama shi an kafa shi ne domin samun 30 gigawatt na wutan lantarki a shekara 2030. Kuma wannan 30% daga wannan 30 gigawatts na wutan lantarki ya kamata ne ya a samo shi daga shi renewable energy.
To idan kuma aka zo ga maganar wato koyar da ma'aikata, shin ƙasa Najeriya ma ta tanadi tana wa ma'aikatanta training ko kuma tana ƙoƙarin koyar da su yadda ma za su saba da wannan fanni na renewable energy?
Eh, to gaskiya gwamnati dai tana ɗan ƙoƙarin ta iya gwargwado, saboda kin ga ta kafa wasu cibiyoyi da suka domin koyar da ilimin makamashi, kamar akwai National Power Training Institute of Nigeria, wanda gwamnati ta kafa shi ne saboda suna ƙoƙarin koyar ma mutane wanda suke cikin power sector yanda ake haɗa fannin makamashi mai sabuntawa.
To Malama Nabila, idan kuma aka zo ga wato za ki ga ci gaba, za ki ga yawanci birane sai ki ga su aka fi karkata. Shin su ma na waɗanda suke karkaran an musu wani tanadi ne? Idan musamman idan aka zo ga magana na renewable energy, akwai tanade-tanade da aka yi musu na ganin cewa su ma sun yi benefiting from renewable energy?
Eh, to gaskiya of recent da gwamnati ta yi ƙoƙari saboda ta making sure cewa kakara su ma sun ɗan samu wannan renewable energy ɗin. For example, Rural Electrification Agency na Nigeria. Dama shi an yi tasking, gwamnati ta yi tasking ɗin shi ne da cewa they should make sure cewa rural areas na Nigeria sun samu wutan lantarki ta hanyar renewable energy.
Amma ban sani ba, ke masaniya ce akan fannin wato renewable energy, ya kike ganin ya kamata a yi embracing renewable energy? Shin me ya kamata a yi don ganin cewa an karɓi wannan renewable energy din?
Ok, to gaskiya ni dai a nawa shawarin, main issue ɗin da ake samu shine issue na policy, wato dokoki kenan na shi renewable energy ɗin. Tun daga formulation ɗin policy ɗin, because in terms of policy akwai abin da ake kira policy cycle. To shi wannan policy cycle ɗin akwai abubuwa da yawa a cikinta. Akwai formulation, wanda shine yanda ake haɗa ma policy ɗin tukunna. Akwai implementation, to shine kuma yanda ake gabatar da policy ɗin kenan. Policies in Nigeria, they are not evidence based and they are not data driven. That is the main thing. Akwai factors da yawa da ya kamata a yi considering kafin ma a ma yi zana policy ɗin ma in the first place. For example, akwai cultural factors. Yanzu idan kana maganan biomass, a ce za ka gani cewa a kakara mutane suna amfani da biomass ɗin nan as ice kenan, firewood, a raw form ɗinta.
Ice, eh, firewood.
Yawwa, a raw form ɗinta. Which kuma wannan raw form ɗin yana emitting ɗin carbon monoxide zuwa environment, yana causing ɗin climate change, ko ba haka ba? Nigerians, evidence and research has shown cewa Nigerians suna da short-term cultural orientation, which means that su ba sa tunanin sustainability, wato nan gaba. Su kawai suna tunanin yanzu yanzu, abin da zan yi amfani da shi yanzu yanzu.
To Malama Nabila, one last word kafin mu tafi, me ya kamata a yi don ganin cewa idan aka zo ga implementation na policies, ya kamata a gani, a naki ganin me ya kamata a yi don ganin cewa an yi implementing policies din yadda ya kamata?
Gaskiya ni dai zan ce ya kamata a ce policies ɗin nan from the onset, from the beginning, ya kamata policies should be data driven and kuma they should be evidence based.
To Malama Nabila, mun gode sosai da lokacinki kuma da fatan za a yi amfani da shawarar da kika bayar.
Ba komai, ma na gode.
To masu kallon mu, kun ji tattaunawar da muka yi da Malama Nabila Sani Muhammad, masaniya akan dokoki da ƙudurori, musamman idan ya zo ga renewable energy, wato makamashi mai sabuntawa. Da fatan za a yi amfani da shawarar da ta bayar. To kun ji yadda hirar tamu ta kasance da wa'anda suke ɓangaren gwamnati da kuma irin ƙoƙarin da suke yi, ko kuma in ce ƙudurorin da ya kamata a ce gwamnati ta zayyana domin ganin cewa ta daƙile wannan matsala ta makamashi mai gurɓata muhalli. Yanzu kuma lokaci ne da muke duba akan wurare masu ƙayatarwa wanda Allah ya albarkaci Najeriya da. Wannan wuri, kun san cewa ba ma sa sa AC kuma ba sa sa fanka, tsabagen sanyin da ke wannan wuri. To, kada in cika ku da surutu. Za ku ga wannan wuri yanzu nan a cikin shirin Do You Know?
Na san Allah Allah kuke yi a dawo cikin wannan shirin. Ni ma na ƙagu in nuna muku ragowan abubuwan da ban nuna muku ba. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kun ga wani gari mai ƙayatarwa wanda ake kira Gembu a cikin jihar Taraba, wato gari ne da ke cikin Sardauna Local Government. Wannan gari ya ƙayatu ta yadda idan kuka duba ko ina masha Allah kore. Kai! Ko dai ni ma in je in zauna a wannan wurin ne. Wannan gari wato Gembu gari ne da Turawa na Germany suka zo tun can da baya suka dasa bishiyoyi domin wuri ya yi daɗi kuma muhallin ya kasance mai daɗi. To har yanzu ana cin gajiyar wannan wuri, inda mutane ma na kusa da wurin a lokuta na zafi sukan bar inda suke su dawo cikin wannan gari domin su ji daɗin kasancewa a cikin muhallansu. To, kun ga muhimmancin da muke faɗa na dasan bishiyoyi, wato afforestation. Ya kamata mu ma mu fara ko da a ɗaiɗaiku ne. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga cikin shirin Climate Champions, wato matasa waɗanda suke da ƙoƙari na ƙirƙirin abubuwa wanda zai combating matsala na sauyin yanayi. Bari mu shiga cikin zangon Climate Champions.
Wato Climate Lab ɗaki ne na bincike da ya shafi sauyin abin da ya shafi sauyin yanayi. Kuma abubuwan da muke a ciki abubuwa ne guda uku. Na ɗaya akwai abin da ake cewa climate innovation, shine ɓangaren da muke da ya shafi ƙirƙire-ƙirƙire da suka shafi sauyin yanayi. Sai climate adaptation, ɓangaren da ya shafi abubuwan da za su iya daƙile sauyin yanayi. Sannan kuma climate advocacy shine kuma sashen da ya shafi inda za a dinga ƙara wa mutane bayani da ilimi akan shi kansa ma sauyin yanayi da yadda ya shafi rayuwarsu. Na ɗaya da yake kasan idan ka duba arewacin Najeriya za ka ga cewa matsalolin da suke addabar arewacin Najeriya are a little bit different. Abin nufi suna da ba ɗaya ba ne da matsalolin da suka shafi kudancin Najeriya. So duka waɗannan matsalolin abu ne da suke da alaƙa da sauyin yanayi. So shine sai muka yi tunanin ya za a yi mu fito da wani sabon kamar initiative wanda shi focus ɗin initiative ɗin nan shine zai dinga warware wannan matsalolin ta hanyar ƙirƙira.
Mr. Ahmad.
Ah, Habibu.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, how are you?
Ya aiki? Wallahi lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Lafiya lau, ya kake?
A tafiyar da muka yi Abuja, wallahi mun gabatar da pitch deck successfully.
Ya ƙoƙari. Masha Allah.
Amma gaskiya akwai abin da har yanzu ya ɗan shige mana duhu, musamman wajen revenue model ɗin nan.
Okay.
As green startup.
Ya sunan startup ɗinka ma?
A Green Cycle Composting.
Okay. Ɗaya daga cikin success story ɗinmu shine guda biyu ma nake da su wanda zan iya sharing. Na ɗaya akwai Greenpreneur Incubation Program da muka yi. Program ne na ƙyanƙyasar wato ideas da kuma ƙananan masana'antu wanda suke amfani da technology ko fasahar zamani wurin warware matsalolin da suke addabar mutane ta na da abin da ya shafi sauyin yanayi da kuma wannan matsaloli na muhalli. To wannan gaskiya abu wannan ne success story ne da muke alfahari da shi a nan Climate Lab. A na biyu kuma akwai wasu 'yan mata matasa, 'yan makarantar secondary Sweet Haven da muka yi mentoring, wato muka ba su horo na musamman. Suna da wata application ana ce mata Eco Kano. To wannan application ɗin ana amfani da ita ne wajen kamar yanzu kai za ka iya shiga application ɗin nan sai ka ce yau fa ga sharar gidana, ina so a zo a kwashe mun. So za su zo su kwashe, sai su baka point. Point kamar wani maki ne haka digital wanda yake cikin wayar, yake cikin application ɗin manhajar kenan. To wannan point ɗin idan ya kai wani level sai ka je sai a baka kuɗi.
Okay. To yanzu a matsayinmu na social startup wanda muke producing eco-friendly material haka, to mu kuma wanne ne kamar revenue model ɗin da za mu utilizing?
Wato kamar NGO kenan, amma kuma kamfani.
Na'am.
To ko da shi ma kana buƙatar a ce kana da hanyar da za ka samu kuɗi. Ana samun kowane business is either a business to customer, akwai business to business, sannan kuma akwai business to government.
Okay, to service provision shi ma business to customer ne?
To kamar kai, tunda abubuwan da kuke yi ya shafi ƙirƙirar taki na zamani amma ta amfani da abubuwan da suke ana ce musu eco-friendly, wato wanda ba zai shafi sauyin yanayi ba. To za ku iya zama under B2C or B2B. To za ku iya direct sales zuwa businesses ko kuma kwastomomi da kansu su siya. So duka wannan it's revenue models da za ku iya exploring a matsayin ku na ƙananan masana'antu. Yana da kyau ku following ko ku pursuing the revenue, but most importantly shine ku tuna cewa you are helping to fight climate change, wato sauyin yanayi. A cikin matakan da muke ɗauka a Innovate Lab, na farko shine support, inda muke tallafawa matasa da kuma ƙananan masana'antu. Na biyu shine teamwork, inda muke ƙara haɗin, muke haɗa kan matasa domin su zo su yi aiki tare don a samu ci gaba. Na uku shine communication, ta inda muke tallafa musu da abin da ta yadda za su iya faɗakarwa, su sanar da mutane da duniya abin da suke yi. Na huɗu akwai trust, inda muke ƙara encouraging ɗinsu saboda su dinga wannan ɗin trust, wato yadda a cikin abubuwansu. Sannan kuma akwai motivation, muna ƙara musu ƙarfin gwiwa su ma domin su ƙara samun yadda da wannan a cikin abin da suke yi. Sannan kuma akwai inspiration, shi ma muna inspiring ɗinsu domin su ci gaba da girma, su samu ci gaba abubuwan da suke yi har su yi reaching ɗin stage ɗin da suke iya samun success ko su zama successful. Matsala dai ta sauyin yanayi, wato climate change, babban matsala ce da take addabar mu gaba ɗaya. Babu yaro ba babba. Sannan kuma already muna ganin effect ɗin ta abubuwa daban-daban. Matsaloli irin na tsadar rayuwa, ko in ce tsadar kayan abinci, rashin tsaro, da kuma ma zafi da aka shiga na bara. Da abubuwa ne da suka shafi sauyin yanayi. Kuma kiran da zan yi shine matasa su tashi tsaye, su ma su yi ƙoƙari su ga sun ba da nasu gudunmuwar saboda su ma su ga cewa sun shiga wannan campaign ɗin, wato fighting ɗin climate change, sauyin yanayi kenan a arewacin Najeriya ko kuma ƙasa.
Kai, gaskiya ni ma dai ya kamata na yi wani ƙirƙira wanda zai tada hankalinku. Saboda na ga matasa suna nasu ƙoƙarin haikan don ganin cewa sun magance wannan matsala na sauyin yanayi. Mun gode da wannan ƙirƙirar. Anya, ni ma ba zan shiga sahu ba kuwa? Na bayan fage su ma sun ce za su shiga sahu saboda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce an magance shi. To duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Amma kar ku manta, a farkon shirin kun ga tattaunawar da Abdul da Zulaika suka yi da mutane daban-daban akan renewable energy a cikin shirin Mutum da Muhallinsa. Sannan kuma kun ga tattaunawar da muka yi da masana da kuma masu ruwa da tsaki don ganin cewa a gwamnatance an magance wannan matsala na makamashi mai gurɓata muhalli. Sannan kuma kun ga Climate Champions, wasu haziƙan matasa wanda suke nasu ƙoƙarin na ganin cewa sun yi ƙirƙire-ƙirƙire masu amfani. To da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu yau. Amma kafin in bar ku, kar ku manta ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta. Sannan kuma ku kasance dakarun sauyin yanayi a duk inda kuka tsinci kanku. Yanzu zan bar ku da weather forecast. Bye!